Ya kamata ya zama mana darasi, ya kamata mu yi amfani da shi mu zo mu wayar da kan al'umma su gane wannan tsari da aka to da shi a arewa ba zai haifar mana da ɗa mai kyau ba, domin me isa sai shugaban ƙasa ya fito daga kudu za a rinka attacking ɗinsa? Me yasa idan shugaban majalisa na wakilai ko dattijai ya fito daga kudu za 'yan arewa za su rinka adawa da shi? Mu idan an yi wa namu za mu ji daɗi? Wannan shi da dalili na. Saboda haka mun zaɓi APC ne domin ta kawo haɗin kan Najeriya as a unity. Shi yasa da suka Yarba suka goyi bayan Buhari ya zama shugaban ƙasa a Najeriya, mu ma muka ce sai mun mayar musu da martani, muka ɗauko Asiwaju domin ya jagoranci kudancin Najeriya. Kaga kuma idan har an zo da magana addini, ya rungumi addinin musulunci, ya ɗauko ɗan arewa musulmi ya yi masa mataimakin shugaban ƙasa, ya ɗauko mataimakin shugaban majalisar dattijai Barau Jibrin ya bashi mataimaki, ya ɗauko spika ya bashi, ya ɗauko shugaban jam'iyya ya baya arewa, ya ɗauko magana tsaro gaba ɗaya tun daga kan Malam Nuhu Ribadu, kowa ya san ingancinsa da irin sanin abin da yake yi, wanda mai yaƙi da cin hanci da rashawa ne. Hakan ma da wannan Edu ta humanitarian ta yi ɓanna, take Asiwaju ya sauke ta.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
Ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
To ɗan gwagwarmaya Malam Mujahid Zaitawa, an san ka a fage da suka shafi kare muradai na talakan Najeriya. Kuma yau ga ka shigo a matsayinka na shugaban ƙungiyar dattawan ko kuma samari ko a ce matasa 'yan maja na arewacin ƙasar nan, da me ake tafi?
To alhamdulillahi, abubuwa ne guda uku suka kawo ne. Na farko shine akan wannan matsayi da muka samu kanmu a Najeriya ƙarƙashin jagorancin Asiwaju Bola Ahmad Tinubu. Allah ya kawo ɗauki daga 'yan majalisun tarayya da mataimakin shugaban majalisar dattijai na ƙasa a jihar Kano, irin ƙoƙarin da suka yi wajen rage raɗaɗin yunwa da fatara a cikin wannan wata mai albarka, wanda suka yi ƙoƙarinsu a mazaɓu da local government domin tallafawa talakawa. Babu jam'iyyar APC ba NNPP ba PDP, kowane ɗan talaka ɗan akwati ya samu gudunmawa, musamman Sanata Barau Jibrin, mataimakin shugaban majalisar dattijai na ƙasa, sannan kuma speaker na ECOWAS Parliament, wanda ba da jimawa ba Allah ya ƙaddara samun wannan matsayi da Allah ya ɗora shi a kai. Muka ga irin ƙoƙarin da i ko a satuttukan nan ya fara akan harkar abinci daga Kano ta Arewa, kuma kowa ya ga inda aka yi rabon abinci na akan 'yan akwati, talakawa 'yan dangwale suka amfana da wannan roman dimokuraɗiyya. Ya kasa haƙuri da wannan, ya ɗauko kuɗaɗe masu nauyi aka tura aka raba wa mazaɓu da esco da local government da ward. Aka dawo ya ce wannan abu ma ba zai ƙasa a gwiwa ba, bayan gudunmawar da ya ba wa gwamnatin jam'iyyar APC ta ƙasa ta jihar Kano, wanda miliyoyin kuɗi domin a sai abinci a ƙarƙashin jagorancin Abdullahi Umar Ganduje a raba wa Kano State gaba ɗaya mazaɓu 484. Haka ya ƙara ware kuɗi aka taho Kano Santarar sama da miliyan 86, aka ɗauko duk mazaɓu na local government 15 aka raba tsakanin caucus da elders da kowa da kowa. Sannan ya tafi local government gaba ɗaya, duk wani shugaba da caucus da esco su ma haka aka yi musu. Ita fa Kano ta Kudu su ma aka yi musu wannan rabo, shugabannin wannan jam'iyyu su aka ɗiba aka zuba aka ba wannan amana domin su je su kai wa al'umma talakawa na ƙasa. Kaga irin waɗannan mutane da Allah ya ɗora su akan jagoranci, dama irin su muke nema. Kaga za a iya cewa albasa ta yi kyan rufi ko laya ta yi kyan rufi, domin ƙoƙarin da Sanata Barau ya yi a baya na haɗe kan jam'iyyar APC a jihar Kano, a cire bambanci, a cire rigingimu, tunda ba mu da gwamnati, to lokaci Allah ya kawo mana wanda mun faɗi ba mu faɗi ba, domin dukkanin 'yan jam'iyyar APC ba za su iya cewa sun zama marayu ba. Abin da suka yi aka yi a jihar Kano dole ne mu yaba masa, kuma mu kira ga 'yan jam'iyyar APC magoya baya da mu yi wa Allah mu cire dukkanin wani bambance-bambance, mu zo mu rungumi juna domin mu gudu tare mu tsira tare. Su waɗanda suka yi mulki sun riga sun yi sun gama, sun amfana da wannan tsari kuma ko oho. Amma dai tunda Allah ya kawo wanda zai iya rungumar al'umma, wanda zai iya rungumar al'umma, irin kisan mimmiƙe da aka yi masa yau da ya samu muƙamin nan, haka ya fito ya kalli kowane gida, ya kalli mutane masu amfani, ya fasa muƙamansa a sha ruwan ƙwai, suka shiga kowane ɓangare, suka shiga local government 44.
Amma wasu na cewa ai wai buƙata ce ta 2027.
Babu local government ɗin da Barau Jibrin bai ba aƙalla muƙami biyar ko.
Ko shida, har wata local government ɗin ma ta samu 10. Banda fa maganar Kano ta Arewa, magana ake ta Kano Central, magana ake ta Kano ta Kudu, su ma sun amfana da roman dimokuraɗiyya daga ofishinsa. Kaga akan rabon nan dole ne mu ƙara yaba wa Malam Inuwa Waya, shi ma ya yi iya ƙoƙarinsa wajen yadda ya fasa Kano Central, ya ba da gudunmuwar abinci ga talakawa, shi ba ma jam'iyya ba, talakawan unguwa unguwa. Malam Inuwa Waya ya raba wannan abinci domin rage raɗaɗin talauci. Kuma ko ba komai mun kalli irin ƙalubalen da ya samu a lokacin da ya takarar gwamna, Allah bai bashi ba, amma bai yi haƙuri ba, bai yi fushi ba, ya fito ya jure da daɗi ba daɗi. Hatta campaign office na Asiwaju Bola Ahmed Tinubu a jihar Kano shi ya bayar, kuma har yanzu yana nan ana amfani da shi domin daɗin gobe sauran zuwa. 2027 dab take da ƙarasowa, an ci shekara ɗaya sauran shekara 3, kakar su dimokuraɗiyya har ta fara iska ta fara kaɗawa. Kaga a nan dole ne in ƙara yabawa, duk da ba jam'iyyar mu ɗaya ba, amma idan mutum ya yi alkhairi dole ka fito ka faɗa. Yanzu haka a cikin jam'iyyar NNPP akwai ɗan majalisa wanda muke ganin yana da kyakkyawar koyi ga yadda tsarin da Barau Jibrin yake rabon abincinsa, Injiniya Sagir Ibrahim Koki. Mun ga yadda ya ɗauko tsarinsa ya raba wa 'yan jam'iyya, ya raba wa ƙungiyoyi na talakawa 'yan dangwale dukiya domin kowa ya rage raɗaɗin talaucin da ake ciki. Ya nemo marayu waɗanda 'yan siyasa ne wanda suka rasu, tarihi ma ya manta da su, sai dai sunansu ne yake a bayyane, aka kirawo su aka ba su abincin, aka ba su kuɗaɗe da za su je su cefane. Kaga irin wannan tsarin siyasa ba na gaba ba, wanda bai kalli wane yana PDP ba ko wane yana APC, ya duba irin gudunmawar da suka baya a baya, kuma Allah ya ɗauki kayansa amma ya zo ya tallafa musu. Hakan kuma wannan tsarin shi muke ganin in har mu 'yan adawa za mu kalli gudunmawar da wannan mutumin ya bayar, to muna kira gare shi da ya dawo jam'iyyar APC ya zo mu rungumi juna, domin muna ji wayansu daga cikin 'yan Kwankwasiya suna ganin cewar yana tafiya domin tallafa mutane ba akan wani tsari wanda ya zama tsarin talaka ba. Ka duba hanyoyin da ya kawo a cikin birni a shekara ɗaya da yi a majalisa, wanda wani sai shekara 16 yana majalisa bai iya kawo 2 kilomita ba, amma Injiniya Sagir Koki ya kawo almost 10 kilomita tsakanin bakin kasuwa da hayewa. Kaga wannan abun shi muke kallo, muke ganin cewa in dai za a samu irin wannan 'yan
Ai cewa suke wai ba a ga titunan ba ne a ƙasa.
Gashi nan ana aikin yanzu na bakin kasuwa da ya shiga kasuwar Kurmi ya kewaya Jakara ya bullo Agadasawa, a isa a ce ba a aikin. Abin da nake ƙoƙarin in sanar da mutane, mu fa 'yan adawa ne, abin da muka ga al'umma dan siyasa yayi mai kyau dole sai mun fito mun faɗa. Yanzu kamar a Bichi, dan majalisa da yake kula da yake wakiltar Bichi Local Government, ya ka isa ka zo ka ce ko APGA ya shiga wallahi sai an zaɓe shi, domin abin da yake wa al'ummarsa abin da suke buƙata ne.
Wai cewa suke nasu ba irin naku ba ne, su jam'iyyar tana tafiya da matasa.
To ai maganar matasa Ka gane wani abu ɗaya, matsalar wannan wa'yansu mutane ne a cikin jam'iyyar APC wanda daga su sai 'ya'yansu su ne matsalar mu.
tsawon hannu ake ɗiba.
Shi kuma yanzu tsarin da muke kai yanzu tsari ne wanda matasa ne yanzu suke riƙe da madafun iko. Yanzu ka kalli Sanata Barau Jibrin, ai ba za ka ce masa dattijo ba ne. Irin ƙoƙarin da yake na gina rayuwar ɗan talaka, irin ƙoƙarin da yake na inganta ilimi a Kano ta Arewa, wanda hatta ilimi kyauta ne a firamare a Kano ta Arewa. In ka ɗauko sakandare, hajjam da ake biya wa yara shi ya ɗauki nauyin duk ɗan Kano ta Arewa a biya masa. Ka dawo wayanda suke tafi university, duk ɗan Kano ta Arewa free education yake da shi, domin kuɗin makarantarsa Barau Jibrin ya ɗauke masa wannan nauyi, har ya dage ya tafi ƙasashen waje ya nemo scholarship. Idan ma ka gama digiri a Kano a Najeriya, za ka tafi ƙasar waje ka je ya baya maka kuɗin da za ka yi masters. To kaga irin wayannan tsari da aka to da shi, banda fa universities ɗin da ya gina. Yanzu kwanan nan ya gina wata makaranta ta gaba da secondary a garin Kabo, wadda aƙalla ba a ɗauki yara masu yin wannan karatu na university ba, ka ɗauki mutum sama da 5,000. Ci gaba ya kawo yankinsa ko ba ci gaba ya kawo ba? Ka duba yadda yadda yi wa college ya mai da ita university.
Yanzu misali zai Me yasa ba za ku fito?
Ga open university guda bakwai da ya kawo a Kano ta Arewa. Irin wannan tsari shi muke buƙata mu kira ga dukkanin ragowar idan Allah ya ara musu dama irin ta Barau Jibrin, da Allah bari in karasa saƙon ga al'umma.
Wai me yasa ba za ku fito ku yaba wa shi Abba gida gida ba?
Idan Allah ya ara wa al'umma irin dama irin ta Barau Jibrin, to irinsa a ƙasashen duniya ba ma a buƙatar su daina yi, domin matsawarsu ita ce ƙarin samun opportunity ɗinsu.
Kaga inda za mu samu irin su Barau Jibrin a jihar Kano, wallahi ina mai tabbatar maka a cikin wannan shekara 4 mai zuwa, ina mai tabbatar maka talauci sai ya ragu. Matsalar rashin aikin yi, abun kunya, abun takaici, abun bakin ciki. Yau idan ana magana a arewa sai an ce Kano ita ce santa dandalin almajiranci, domin iyaye ba sa iya biya wa 'ya'yansu kuɗin makaranta. Yau Barau ya gama da Kano ta arewa. Mun kuma gaya masa, mun ba shi shawara a matsayin na masoyansa. Dalilin da yasa ƙungiya ta matasan arewa ta zaɓe shi a matsayin deputy senate president, muka fito campaign ɗinsa a matsayin senate president, da Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya zo ya ce akwai maganar addini ya kamata ya janye, saboda biyayyarsa ya janye mai da kansa ya karɓi deputy senate president. To ko ba komai laya ta yi kyan rufi, kuma haka muke buƙata daga wannan ɓangare, sai dai da yardar Allah yadda ya wakilci Northwest to mu ga ya ƙara a gaba domin ya ci gaba da wakiltar Northwest, jihar Kano ta samu ci gaba, arewa ta samu ci gaba.
Me yasa ba za ku yaba wa shi Abba ba akan abubuwan da ya ɓangaren ilimi?
Ai misali nake bawa kuma na ambaci Abba Bichi.
To ai gashi ana magana cewa
Abba Bichi yanzu in ka kalli ayyukan da ya kawo Bichi, shi ma irin kwaikwayon tsarin su iri ɗaya yake tafiya da shi da Barau Jibrin. Iya ƙoƙarinsa, duk ɗan Bichi sai kaga iliminsa kyauta ne. Duk ɗan Bichi sai kaga tsarin karatunsa daban ne. To in ko har ɗan talaka zai sami ilimi, to kaga ita ce damar da zaka zama shugaba, ita ce damar da zaka yi aikin gwamnati domin kawo shi ya ci gaba. To dama da gangan shugabanninmu na baya suka gurguntar da harkar ilimi na firamare, da gangan suka gurguntar da harkar ilimi na sakandare, da gangan suka gurguntar da harkar ilimi na university, domin a gwamnatin baya da ta kuce ba ɗan dogon lokaci ba sai da ta kai duk an daina ma biyan albashin malaman lakcarori na university, kullum a zanga-zanga suke. Amma yanzu cikin tsarin Ubangiji, tun da Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya zama shugaban ƙasar Najeriya yau shekara ɗaya, ba ka ƙara je an ce malaman university sun yi zanga-zanga ba. Kaga ci gaban da ake samu, daman dabarar da ake yi a nan shine idan yara sun tafi first semester sai a ce an tafi strike. Daga nan ilimin wannan first semester da second semester ya rushe, sai dai wata shekarar wannan ta zama fail.
wai a ƙoƙarin shi gwamnan Kano na tafiya da matasa.
Na'am.
A baya bayan nan an ga yadda ya ɗauko matashi ɗan uwanku, ɗan gidan jagoransu na Kwankwasiyya a cikin ƙunshin kwamishinoni. Ku a matsayinku na matasa ba wannan ba abin a yaba masa ba ne?
To in ina magana ne akan jam'iyyar APC, kuma nake ba da misali akan ɗan jam'iyyar NNPP shine Injiniya Sagir Koki, akan irin gudunmuwar da ya bayar kuma da policy ɗin da ya ɗauko akan yadda yake taɓa talakawa. Ba maganar APC, ba maganar NNPP, ba maganar CPC, ba maganar PDP, magana ike kawai ta 'yan dangwale wanda 'ya'yan talakawa su mori abin da ya zo da shi. Saboda kowace mazaɓa, mazaɓinsa 13, sai da ya ɗauki ɗalibai guda goma goma aka kai su School of Midwifery ta Madobi domin su samu digiri akan harkar unguwar zoma. Irin wannan tsarin kuma kai ka sani matsalar da muka samu ta gynecology a jihar Kano, ya zama maza ne suke duba mata. Al'adarmu da addininmu tafiya suke ta kafaɗa da kafaɗa. In har Kano Municipal za ta samu mai tunani irin wannan, a ce an samu wannan ci gaba. Ai na yi magana jam'iyya, magana jam'iyya ta nake, ba kuma magana jam'iyya nake ba a yanzu. Na zo da magana cewar idan mun ga wanda ya yi daidai dole mu ɗora shi akan tsari. Abin da ka tambaye ni akan Abba Gida Gida, in dai Abba Gida Gida bai sauka daga abu guda uku ba, to ina mai tabbatar maka zai yi abin da al'ummar jihar Kano take, domin ita Kano tana da tsarinta. In ka taho tun daga colonial masters da suka zo Najeriya, suka kalli River Niger, suka haɗe shi da riba, suka keto River Benue, suka shigo River Niger, suka zo Zungeru ta Niger, yanzu Niger State, suka yi amalgamation na 1914, aka tsara duk manhajar zamantakewa da addini da al'adarmu suna tafiya tare. Amma duk wanda ya sauka daga wannan tsarin, wallahi sai ya ga ba daidai ba. Ka ga maganar rushe-rushe a Kano, in har Abba ya daɗe ita to sai ya samu matsala. Maganar masarautu idan dai aka shigo da shi Kano, to kaga wannan ƙalubale ne tsakanin birni da ƙauye, domin shi Abba ɗan birni ne. Kuma maganar 'yan ƙauye Ganduje ya kalla yi wa wa'annan masarautar. Maganar ilimi kuma dama su sun ɗauki design ɗinsu akan ɗaukan mata 'ya'yan talakawa suna kaiwa ƙasashen waje. Mu ma wannan tsarin shine Barau Jibrin yake amfani da shi domin ya tallafa wa al'ummarsa a APC. Magana muke yanzu tsari guda ɗaya shine, kuma na ɗauka zaka tambaye ni akan maganar devaluating na naira, shine daga naira aka koma na foreign exchange na dollar. Ko mai yankan farce da ya ƙara farashi, in kai magana zai ce dala ce ta ƙaru. Mai shushaina idan kai magana zai ce yana sayan kiwi da dala. Me ya kawo matsalar mai yankan farce ko mai saran itace da magana dala? Yau duk gaba ɗaya kayan masarufi da ya tashi magana ake ta dala. Kuma abin takaici, abin bakin ciki, 'Yan siyasa, 'yan jam'iyyar PDP wanda suka mulki Najeriya, suka saci kuɗi, suka yi wa kansu arziki, suka je makabartu suka binne dalolin nan, su ne suka fito da kuɗaɗen da suka rinka sai dala sai da ta kai ₦2,000. Yanzu cikin ikon Allah, Asiwaju Bola Ahmad Tinubu ya karya dala, yanzu dala ƙasa da kusan daidai take da ₦1,000, sa samu rangwame na 50%. Amma abin takaici, abin bakin ciki, duk matsala sai a ce gwamnatin tarayya. Ya ilahi, akwai price control a Najeriya? Me yasa 'yan kasuwa ba za su ji tsoron Allah ba? Me yasa 'yan kasuwa ba za su tuna akwai alkiyama ba? Me yasa 'yan kasuwa ba za su tuna al-yawma la jadda wala mala wala banin za ta iya kama a kanka ko a wane lokaci, ko a wane yanayi?
Wai ina matsalar take kenan?
Idan baka yi abin da ya kamata ka yi ba don tausaya al'umma, fa man ya'mal misqala dharratin khairan yara wa man ya'mal misqala dharratin sharran yara. Yanzu ina ka ji tsakanin sabulu, ina ka ji maganar makilin, ina ka ji maganar shinkafa, ina ka ji maganar omo, ina ka ji maganar tsimma, an ce an samu sauƙi na farashin dala da ta karye 50%? 'Yan kasuwa babu wanda ya karye. Ina amfani da wannan dama in yi kira, ina amfani da wannan dama in ja hankalin malamai, ina amfani da wannan dama in ja hankalin sarakuna. Ku yi wa Allah, ku yi wa manzan Allah, ku kirawo, ku janyo hankalin 'yan kasuwa, domin wannan yanayi da muka samu kanmu na talauci. Talaucin nan duk duniya ne, ba wai Najeriya kaɗai ba ne. Amma matsalar rayuwa, ɗan talaka, ɗan kasuwa shi da kansa yake jaza wa talaka bala'in da muke ciki. Kuma in ka samar da wannan bala'in, wallahi azim, kai ma sai Allah ya lalata maka dukiya. Domin har yanzu ban ji wani abu da aka ce ya karye ba. Duk abin da ya tashi a sama, hatta diesel yanzu ya fara karyewa, hatta diesel ya fara karyewa. Amma 'yan kasuwa ga dala tana zubar gade, amma sun ƙi rage abinci, sun ƙi rage kayan masarufi, sun ƙi rage kayan amfani. Amma daga ƙarshe ina amfani da wannan dama in ja hankalin 'yan kasuwa manya wanda suke riƙe da tattalin arzikin Najeriya, musamman su Aliko Dangote da su Abdulsamad Isiyaka Rabiu. In dai tsarin nan dan talaka ake yin sa, domin ba dan a ci gaba da arzuta kai ana faɗa a duniya ba, to dan Allah dan manzon Allah su zo su buɗe depot depot na kayan masarufi, direct sales, wanda kowace jiha, mu mun san 'yan jihar Kano ne, musamman ni da na fito daga birni da kewaye, kuma ɗan bakin kasuwa ne Dangote, ɗan bakin kasuwa ne Abdulsamad Isiyaka Rabiu. Idan za su zo su buɗe Dangote depot da BUA depot, su zama cewar yadda farashin suna da motoci daga inda suke production su kawo suna siyarwa da talakawa, kuma kowane talaka in ya siya yau a bashi receipt wanda gobe ba zai dawo domin ya siya ya kai kasuwa ba. Ina ganin cewar wannan ita ce hanya mafi sauƙi da kayan masarufi za su karye. Har yanzu siminti fa akwai inda ake saya 13,000, har yanzu akwai inda ake saya 9,000, akwai inda ake saya 10,000. Abin ya zama cewar kawai inda demand yake nan kasuwa take. Kaga in har talaka zai tafi a wannan, bai yi wa kansa, bai iya siyo kansa abinci ba, talaka bai iya siyan riga ya ɗinka ba, we are living in a time bomb. Saboda haka ina kira ga gwamnatoci, musamman gwamnanmu na jihar Kano Abba Kabir Yusuf, yana da foresight, yana da tunani mai kyau. In har zai ɗora daga tsarin da zamantakewa kamar yadda na gaya maka cewar a fito da wani manhaja da za a yi amfani da ƙungiyoyi su rubuta petition wanda za a kai wa majalisar jihar Kano ta duba regulatory system da kuma price control system, a ga an yi doka wacce gwamnatin jihar Kano za ta iya siyo kayan abinci in ta je ta siyo, domin highest demand low price, in ta siyo ta zo ta rinka karyawa tana siyarwa da talakawa domin samun sauƙin rayuwa. Ina ganin wannan zai iya haifarwa da talakawa farin jini domin warware matsalolin da in 'yan kasuwa suka ga cewar ana zuwa ana siyo kayan ana cire maganar wani percentage da ake kira subsidy, to ina ganin da kansu za su daina cin riba mummuna, domin wannan ribar sunanta haramun. Duk abin da zaka sayo 1,000 ka sai da shi 2,000, ni a wajena ba malami ba ne, ina ganin akwai zalunci a nan. Saboda haka ina amfani da wannan dama in ƙara miƙa godiyata ga shugabannin jam'iyyar APC na jihar Kano wanda muka yi taro a ofishin ɗan sarki shugaban jam'iyyar APC na jihar Kano Abdullahi Abbas, wanda aka raba wa local governments 15 na Kano Central kuɗaɗe sama da 2,500,000 domin su je su kula su rarraba a yi cefanen sallah lafiya. Sannan kuma ya tafi Kano ta Kudu Ita ma aka kira shugabanninta aka raba musu wannan kuɗaɗe. Kaga wannan abubuwa ya nuna mana cewa Barau Jibrin zai iya jagorantar al'umma. Barau Jibrin yana da kishin jam'iyyarsa. Barau Jibrin yana da aƙida ta 'yan siyasa irin ta Muhammadu Abubakar Rimi, domin tsarin da yake kai da shi da Gali na Abba duk na santsi ne, kuma 'yan santsi sun rungumi Barau Jibrin, sun yadda ɗansu ne tun daga 1999. Santsi shi ta ɗora shi a majalisar wakilai, kuma a yanzu haka suna tare da shi, domin babu a jam'iyyar APC babu wani ɗaya ko a arewa da ya kai quality a yanzu da muke kallonsa za mu sa shi a gaba in ba Barau Jibrin ba. Daga ƙarshe ina kira ga al'ummar jihar Kano, dan Allah mu taya Bola Tinubu da addu'a akan abubuwa da ya taso da su na ci gaban Najeriya. Wannan tsari ba kullum a rinka suka shugabanni ba, domin wannan tsari da ake tare da shi, jam'iyyar PDP ita take ƙoƙarin tunzura al'umma da cewar Asiwaju Bola Ahmad Tinubu ya canja. In kuka kalli abin da Abdul Ningi yake, ejen ne shi kuma ɗan jam'iyyar PDP ne. Saboda haka karatun da ya zo da shi a yanzu karatu ne da aka ɗauki nauyinsa daga jam'iyyar PDP domin a tunzura al'umma su fito su yi wa gwamnatin Asiwaju bore. Kuma ba za mu yadda ba, ba za mu lamunta ba, domin kifi na ganin ka mai koma. Budget ɗin da aka yi na 2024 babu mashi, ba a kai fara taɓa ko naira ɗaya a kansa ba, amma kun ji ɓatancin da ake cewa Edo ta saci biliyan kaza, ta yi kaza. Adadin kuɗin da aka ce ta je ta ajiye a foreign reserve babu su a kasafin kuɗin Najeriya, babu su a ministry ɗin da aka yi mata appointment as a minister. Kaga ko ba komai hankali yana ji, hankali ne zai lissafi. Mu dai kukan kurciya jawabi ne. Experience ɗin da muke da shi na zama a majalisa shekara 16 ya kamata ya zama mana darasi, ya kamata mu yi amfani da shi mu zo mu wayar da kan al'umma su gane wannan tsari da aka to da shi a arewa ba zai haifar mana da ɗa mai kyau ba. Domin me isa sai shugaban ƙasa ya fito daga kudu za a ringa attacking ɗinsa? Me yasa idan shugaban majalisa na wakilai ko dattijai ya fito daga kudu za 'yan arewa za su rinka adawa da shi? Mu idan an yi wa namu za mu ji daɗi? Wannan shi da dalili na. Saboda haka mun zaɓi APC ne domin ta kawo haɗin kan Najeriya as a unity. Shi yasa da suka Yarba suka goyi bayan Buhari ya zama shugaban ƙasa a Najeriya, mu ma muka ce sai mun mayar musu da martani, muka ɗauko Asiwaju domin ya jagoranci kudancin Najeriya. Kaga kuma idan har an zo da magana addini, ya rungumi addinin musulunci, ya ɗauko ɗan arewa musulmi ya yi masa mataimakin shugaban ƙasa, ya ɗauko mataimakin shugaban majalisar dattijai Barau Jibrin ya bashi mataimaki, ya ɗauko speaker ya bashi, ya ɗauko shugaban jam'iyya ya baya arewa, ya ɗauko magana tsaro gaba ɗaya tun daga kan Malam Nuhu Ribadu, kowa ya san ingancinsa da irin sanin abin da yake yi, wanda mai yaƙi da cin hanci da rashawa ne. Hakan ma da wannan Edu ta humanitarian ta yi ɓanna, take Asiwaju ya sauke ta. Amma lokacin Buhari sai da ta kai Hadi Sirika, ba a taɓa yin fraud a duniya mai muni kamar na Hadi Sirika ba, da is ɗauki kuɗin Najeriya, kuɗin Ministry of Foreign Aviation, ya ce ya siyo jiragen Najeriya. Yau ina jiragen suke? Abin takaici, abin bakin ciki, abin ba a sauke shi ba. Emefiele, matsalolin da ya haifar wallahi shekara 20 ba za su warware a maganar cashless policy da ya implementing ba, wanda sai da ta kai duk arzikinka idan ka wayi gari baka da ko sisi, ka zama talaka. Kuma wannan matsalar ita ce muke ciki a yanzu, ita ta ƙara inflation, ita ta ƙara price ya high na al'umma, muka samu poverty, muka samu hunger. Kaga kenan wannan tsari ba za mu yarda ya ci gaba da tabbata ba. Shine dalilin da yasa Asiwaju Bola Ahmad Tinubu zai ci gaba da karya dala. Yanzu dala ta dawo 50%, shine naira 1000. Daga nan har sai ta koma naira 500 da yardar Allah. Nagode, nagode.